Maulana Amirul Mu'minin Al-Imamu Ali alaihi salam yana cewa da sirraka baina snaini, ka bar sirrinka ya kasance ɓoye tsakanin abu guda biyu, nafsika wa rabbik, tsakanin zuciyarka da Ubangijinka. Kar ya zamanto ka zamanto mai buɗe sirrinka. Akwai waɗanda idan sun san sirrinka ba tausayinka za su ji ba, dariya za su yi maka. Sannan al'imamu Ali alaihi salam ya ce wa haris fi duniya ala ridasnaini, kai ƙoƙari a nan rayuwar duniya ka samu yardan mutane biyu. Biyun nan ka samu yardan su ka riga ka huta, ummika wa abika, da mahaifiyarka da mahaifinka. Sannan ya ce wasta'in ala shada'id bisnaini, duk lokacin da ka shiga musiba ka nemi taimakon fita daga wannan musiban da abu guda biyu. Wani abu biyu shine ce maka as-sabri was-sala, haƙuri da dukkan halin da ka tsinci kanka, sannan ka yawaita sallah, domin sallah takan sa mutum ya samu nishaɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wa ju'ilat qurratu aini fi sala, an sa sanyin idaniyata a sallah. Yana cewa sayyidina Bilal radiyallahu anhu arihna biha ya Bilal, samu mu ji daɗi da sallah ya Bilal. Sannan al-Imamu Ali ya ce wala takhaf min isnayn, kar ka ji tsoron abu guda biyu. Wani abu guda biyu ne ba za ka ji tsoron su ba? Arrizq, arziki, kar ka ji tsoron sa. Arzikinka duk yanda yake, ko kai baka san adireshin sa ba, shi ya san adireshin ka, zai neme ka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wanda rayuwarsa za ta kare face sai ya cinye arzikin da Allah tabaraka ta'ala ya rubuta masa. Kar ka ji tsoron sa, yana hannun Allah. Abu na biyu almaut, kar ka ji tsoron mutuwa. Ita mutuwa riga ce da kowa yana sata, kullu nafsin za'iqatul maut. In ka ga baka mutu ba, ajalinka ne bai zo ba. In kuwa kaga ka mutu, to ajalinka ne ya zo. Babu abin da zai tare mutuwa idan ajalinka ya zo. Ya ce kar ka ji tsoron abu guda biyu ɗin nan, arrizq wal maut, da arziki da mutuwa, li annahuma biyadir Rahman, saboda dukkan su suna hannun Allah ne. Sannan ya ce wasnani la tazkurhuma abadan, abu biyu kar ka yadda ka dinga faɗan su ko yaushe, kana sa kunnuwan mutane suna ji daga bakinka. Abu na farko shine ihsanaka linnasi, kyautata wanda ka yi wa mutane. Duk abin da ka kyautata wa mutane ka ɓoye, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sani, shi zai biya ka. Sannan wa isa'atal akharina ilaika, da aibanta ka da cutar da kai da wasu bayi suka yi, an cuce ka, karka fito kai ta kororoto kana faɗan wane ya min kaza, wane ya min kaza, ka ɓoye. Kyautata wanda kai wa bayin Allah da munana wanda bayin Allah suka yi maka, kai ƙoƙari ka danne ka ɓoye. Sannan ya ce wasu nani latan sahuma abada.